Uwar gidan Tinubu ta ce ta girgiza matuƙa da mutuwar Nabeeha a hannun masu garkuwa. Firaministan Nijar ya isa Rasha domin haɓaka alaƙar soji. 'Yan bindiga sun kai hari a wani sansanin soji a Katsina. Trump ya lashe zaɓen fitar da gwani a jihar Iowa. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Mai ɗakin shugaban Najeriya Sanata Oluremi Tinubu ta bayyana kaɗuwarta kan mutuwar Nabeeha Alkadiriyar da 'yan bindiga suka halaka. A wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X, Sanata Oluremi ta bayyana mutuwar Nabiha a matsayin rashi mai matuƙar sosa zuciya, inda kuma ta miƙa ta'aziyarta ga iyalan marigayiyar. Sanata Oluremi ta kuma buƙaci 'yan Najeriya su haɗa kansu wajen yin addu'o'i da za su kai ga sakin 'yan uwan Nabiha waɗanda har yanzu ke hannun masu garkuwa. Da take magana kan ƙaruwar matsalar tsaro da sace-sacen jama'a, Oluremi ta yi kira ga hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen hana satar jama'a, su kuma yi duk mai yiwuwa domin kuɓutar da 'yan uwan Nabiha. A ranar 2 ga watan Janairu, Nabiha da 'yan uwanta suka shiga hannun 'yan bindiga a yankin Bwari da ke Abuja, babban birnin Najeriya. Mahaifinsu Mansur Alkadiriyar, wanda shi ma ya shiga hannu masu garkuwa, daga bisani sun sake shi domin ya dawo gida a haɗa kuɗin fansar 'ya'yansa. Sai dai masu garkuwar sun ƙara kuɗin fansar tare da kashe Nabiha bayan da aka gaza haɗa kuɗin fansar. Sun kuma yi barazanar kashe ragowar 'yan matan da ke hannunsu idan aka ƙi biyan su kuɗin kafin wa'adin da suka sanya. Firaministan Nijar ƙarƙashin mulkin sojoji Ali Muhammad Lamine Zeine ya isa Moscow, babban birnin Rasha, domin tattauna alaƙar tattalin arziki da ƙawancen soji tsakanin ƙasashen biyu, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Firaministan ya samu rakiyar ministan tsaro Salihu Modi da takwarorinsa na mai da kasuwanci. Kafar yaɗa labarai ta intanet Mudafirikui ta ruwaito cewa zai kuma je Turkiyya da Iran da kuma Sabiya. Majalisar Tabbatar da Tsaron Ƙasar ta Nijar CNSP da ke fuskantar tsauraran takunkumai daga ƙasashen Yammacin Afirka na neman faɗaɗa ƙawancenta, a cewar Mondefriqui. Jaridar ta ce CNSP ta bayyana burinta ƙarara na janyewa daga tasirin ƙasashen Yammacin Afirka, farawa da janye alaƙar soji da take da shi da Faransa. To a nan kuma mazauna ƙauyen Mahuta a jihar Katsina a arewa maso yammacin Najeriya na tserewa daga gidajensu bayan wasu mahara sun aukawa wani sansanin soji da ke ƙaramar hukumar Batsari. Wasu masu ɗauke da makaman fiye da 100 sun kuma cinnawa motoci wuta a sansanin sojin, sannan suka bincike wurin gaba ɗaya. Sansanin sojin na ɗauke da sojoji da kuma 'yan sanda da sauran jami'an tsaro a lokacin da aka kai harin a daren Litinin. Jaridar Premium Times ta ambato wata majiya da ke cewa maharan sun ƙona motocin soji guda biyu, amma babu wani jami'in soji da ya rasa ransa a lamarin. Wani mazaunin yankin ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa masu ɗauke da makaman sun je yankin ne akan babura da kuma wata babbar mota, sannan sun kwashe tsawon sa'o'i 3 suna ba ta kashi da sojojin kafin su ci ƙarfinsu. Haka kuma bayan harin kan sansanin sojin ne suka faɗawa ƙauyen na Mahuta, suka farfasa shaguna da gidaje, suka kwashe kayan abinci da dabbobi da darajar su ta kai miliyoyin naira. Harin ya janyo tashin hankali a tsakanin mazauna ƙauyen, lamarin da ya sa suka tsere zuwa wasu ƙauyuka maƙwabta domin su tsira da rayukansu, kamar yadda rahotanni suka bayyana.
Gungun masu ɗauke da makamai da 'yan fashin daji da ke satar mutane domin kuɗin fansa sun kashe ɗaruruwan mutane a ƙasar, duk da yunƙurin da sojoji suka ce suna yi na magance matsalar. Donald Trump ya tabbatar da matsayinsa na wanda ke kan gaba a neman takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Republican, inda ya lashe zaɓen fidda gwani na jihar Iowa. Duk da cewa ana kan ƙirga ƙuri'u, ana hasashen cewa tsohon shugaban ƙasar zai doke abokan hamayyarsa da tazara mai yawa. Ana ci gaba da fafatawa a neman matsayi na biyu tsakanin tsohuwar jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley da gwamnan jihar Florida Ron DeSantis. 'Yan jam'iyyar Republican sun jure matsanancin sanyi a Iowa don halartar tarukan zaɓen da suka gudana a sassa daban-daban na jihar. To, duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku muni lafiya.